Sashe na 188 na kundin mulkin Najeriya ne 'yan majalisar dokokin jihar Rivers suka ce sun dogara da shi na fara wannan yunkurin tsige gwamna Sim Fubara. Shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin jihar, Major Jack, ya lissafo abubuwa bakwai da yake ganin manyan laifuka ne da kundin mulkin ƙasa ya ba su damar su yi duba zuwa su kan koken nasu. Laifukan sun haɗa da rushe ginin majalisar dokoki da kashe kuɗaɗen gwamnati ba tare da amincewa ba, da hana kuɗaɗen da suka kamata su je hukumar ayyukan majalisa, da kuma ƙin bin umarnin kotun ƙoli kan 'yancin kuɗin majalisa. Majalisar dokokin jihar ƙarƙashin jagorancin kakakinta Martins Amaewhule na son tsige gwamna Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa Ngozi Odu. 'Yan majalisar dokokin jihar ta Rivers 26 ne suka sanya hannu kan takardar tsige gwamnan. Bayan Jack ya miƙa takardar ga kakakin majalisa, wanda ya ce za a sanar da gwamnan cikin kwanaki 7. Mataimakiyar shugaban majalisar Linda Stewart ta kuma gabatar da wata takardar tuhuma kan mataimakiyar gwamnan Ngozi Odu. Wasu daga cikin zarge-zargen sun haɗa da ɓarnar kashe kuɗaɗen gwamnati ba bisa ƙa'ida ba, da hana majalisar gudanar da aikinta na doka kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya na shekara ta 1999 ya tanadar, da kuma haɗa kai da waɗansu mutane wajen barin su su shiga manyan kujeru ba tare da tantancewa ta hanyar majalisar dokoki ba. Sauran zarge-zargen sun haɗa da neman amincewar kasafin kuɗi daga waɗansu ƙungiyoyi maimakon majalisar dokoki ta jihar Rivers, da kuma hanawa ma'aikatan majalisa da hukumar ayyukan majalisa albashinsu da alawus alawus. A cikin shekara ta 2024 ne dai shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kafa dokar ta ɓaci a jihar Rivers, inda ya dakatar da gwamnan jihar da mataimakiyarsa da ɗaukacin 'yan majalisar dokokin jihar na tsawon watanni 6. Bayan cikar wa'adin suka dawo bakin aikinsu. Gwamna Fubara da aka zaɓa a jam'iyyar PDP ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.